Kallahu, na shigo a makare, wata mata ta tare ni, ya ce sun haihu haihuwa uku da mijinta. To yanzu ta ukun yaron ya fara wayo, ya ce mata kar ta ƙara haihuwa, ba zai yadda ba. Ta ce mashi ikon Allah ne, sai dai ka daina saduwa da ni. To shi ne hankalinta ya tashi, kar ya je ya sake ta, ita ga ta ba 'yan nan garin ba. Ta ce mala ya mata addu'a kuma ya mai nasiha.
Shi ma ruwan ya ciwo shi kenan. Du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum qazafuhu fiha. Wato har abada Ubangiji ta ce ya lazina amanu sajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
Akaramakallahu. Na'am.
Ku ansa wa Allah da man suke kiran ku abin da zai raya ku har abada. Annabi alaihi bai taba cewa kai kaza rushewa ka ce a ciki ba, tun da ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasirin bikum al umama yawmal qiyamah.
Yawmal qiyamah.
Babu ranar da haihuwa za ta zama sharri. Duk wanda ita fa ya soki haihuwa to ya shiga wata barauniyar hanya. Tunda Allah ya ce iza da aku lima yuhyikum, in dai annaba shi ku yi auto rayuwa ku ce a cikin duniya ta lahira. Ita in ta fara jin tsoro to ta yi kuskure.
Akaramakallahu.
Ko shi ne autan maza, daga shi ba sauran namiji, ta riƙe Allah ta gani, man ya ta ilaji Allah kuma haraja wa yarzuqu min haythu la yahtasib.
Akaramakallahu. Na'am. Na'am.
Kawai ta riƙe Allah ta ƙyale shi. In ya ga dama isa ke ta, Allah ya jarrabe shi, ita kuma ya mata sakamakon da ba taɓa tsammani ba. Shi kuma ba zai mutu ba sai an jarrabe shi. In dai Allah ne. Mutanenmu sun ɗauki ɗabi'un kafirai. Ƙin haihuwa da ake yi magana ce ta talauci. Wa'yanda Ubangiji ya hana a cikin suratul an'ami da wanda ya hana a cikin suratul isra'i, duk manufar talauci ce. La taqtulu awladakum min imlaq. Wannan ɗaya ayar kuma la taqtulu auladakum khashyata imlaq. Wannan ana cikin talaucin ya ce kar ku kashe su dan kuna cikin talauci. To mu na farko da iyali ita ma akan tsoron talauci ne, ai abin da yaran za su ci da kuɗin makaranta da magani, shi kurin ake fikirar guda ɗaya shi. Sai dai ai ta falsafa ana kama kame, ko ba wanda zai koya wa Allah wani abu. Saboda haka ni abin da ke ba ta shawara ta yi haƙuri. Shi kuma in ya dubi Allah ya haƙuri. Wanda Allah ya rubuta za a haifa wallahi sai an haife shi.
Akaramakallahu.
Ko azalo zai ya zo saduwa da ita, ya zo zai kawo ya zare gabansa, ya nemi fan dutse ya zubar a nan, wallahi in ya rubuta sai an haife shi, sai an haife shi.
Akaramakallahu.
Dan adam ya isa wani abu.
Sabo malam.
Waye shi?
Waye shi kuwa?
Hal ata alal insani hina min ad-dari lam yakun shay'an mazkura.
Mazkura. Mala.
An yi shawara da shi za a halice shi? An yi shawara da uwarsa ko ubansa? Shi ya zaɓa kansa uwa ko uba? Shi ya zaɓa wa kansa ƙabilar da ya fito a ciki, zaɓa wa kansa ƙasar da ya fito daga ciki, shi ya zaɓa wa kansa zamanin da aka haife shi a ciki. Balle ya zo ya wa Allah tsirfa, ya ce wa shi yake wa zai wa Allah azanci, ya gaya masa yadda zai yi. A kiyaye Allah akan wannan. Wannan musifa ce babba ta shigo. Duk halin da mata suke ciki yanzu na wahala, cusawa maza aka yi sarewa a zuciya, shi sa suka ne ɗaukar nauyin mata. Na ja faɗa, wannan musifa in ta shiga cikin zukata ba wanda za shiga bala'i irin mata, domin ci aka ɗau nauyin su, to duk maza sun daina. Sai abin da Allah, wato abin da ba a rasa ba wanda Allah ya kiyaye, su ne wannan musifa ta sama ba. Sannan ba sa kallo su maza cewa haihu wannan ba haƙƙinsu ba ne su kaɗai, haƙƙin al'umma ne. Yanda muke ciki ɗin nan da irin ƙalubalen da duniya take ciki yanzu, musulmi su daina haihuwa za su shiga uku gaba. Amma mu da muke da rai yanzu muka zama manya, ba a kanmu abin zai faru ba. Jikoki da za su taso sai sun tsine wa na yanzu, wallahi in ya karɓi wannan ya riƙe ta, domin za su ga bala'in da za su ta inda za su fita, kuma za su gane wanda suka karɓi ƙayyade iyali su suka jefa su a ciki. Wanda yake cewa ƙayyade iyali me yake baka ne?
Ta ce abin da ya shafi ɓangaren tsarin iyali ne.
Na'am.
Ta yi iya ƙoƙari amma kuma yana zame mata matsala.
Na'am.
Domin tana samun al'ada na yi mata wasa.
Na'am.
Ta ce kuma abin da ta sani ne 99 a cikin 100 na magungunan da ake amfani da su ta wannan ɓangaren to suna sa matsala.
Ta ce to amma yanzu ta yi iya ƙoƙarinta na yin amfani da magunguna daban-daban. Ta ce shin yanzu za ta ringa amfani da roba ne ko kwaɗe domin biya ma mijinta buƙata?
Na farko, akwai hanyoyi da yawa likita za ta shawarta, saboda hanya ba iri ɗaya ba ce. Kowace mace akwai irin abin da ya dace da ita. Na farko, shi likita shi zai baki wannan shawarai, saboda hanya ba ɗaya ba ce. Suna da amfanoni da yawa. Akwai wanda za su ce miki allura, akwai roba, akwai ma abin da ake ɗaure bakin mahaifa. Saboda haka wannan dai fanni ne na likita, saboda abin da ya yi ma wannan daidai ya dace da jininta, ba shi ya dace da wancan ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu yanzu in muka zo fannin, sai muka yi magana muka ce yi amfani da kala kaza, mun yi shishigi.
Gaskiya ne wannan.
Akwai fannin da ɓangaren likita ne. Mu abin da za mu gaya maki kawai, a addini shi ƙayyade iyalin ya halatta, ko da wai ba wai sai kina da wata larura ko abu ba. Ka san da yanke yanke wanda ake ana cewa to idan ta kama kamar yaron zai cutu ko kai ya sha ciki ko kaza, duk wannan magana ce.
Ƙwarai kuwa.
Kawai ya halatta, ba haramun ba ne. Yawwa, bal ma in kuka sake nan gaba zan ce muku ya waje ba, dan 'ya'yan da kuke fesowa suna sata wayan nan ba a sa su makaranta.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Yawwa, saboda haka mu abin da zamu gaya maki ya halatta, to amma wanda ya dace da jininki, wannan kuma fannin likita ne.
Gaskiya ne.
Fas'alu ahla zikiri Qur'ani ya ce kowane abu ku tambayi fannin mai shi, kar ku yi shishigi.
in kuntum la ta'lamun, haka ne.
Duk abin da baka sani ba, to sai ka tambayi wanda yake da ilimi a wannan ɓangaren.
Wannan gaskiya ne.
Shishigi ne ka riƙa bada fatawa kan wani abu wanda ba nan ka karanta ba. Na fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, to bismillah.
Malami na gaba.